Take hannunsu. Akramakallahu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ɗawainiya.
Alhamdulillah.
An yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
Amin wa iyyakum. Amin amin. To.
A ƴan uwa musulmi na wannan jiha tamu da ƙasarmu Najeriya da kuma duniya baki ɗaya, muna muku tahni'a, ma'ana farin ciki da jinjina ga wannan wata da muka ƙare mai albarka, mai farin ciki, mai ɗauke da ɗimbin darussa a cikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ibadunmu, kusakurai da muka yi Allah ya yafe mana.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin amin.
Na'am.
To akramakallahu, a cikin Ramadana ko kuma kafin Ramadana, al'umma suna cikin wani hali na ƙaƙa na ƙayi, wanda cikin ikon Allah kuka yi ta kira a mimbarori da wuraren karatuttuka da sauransu da kafafen sada zumunta kan cewa a ciyar, a ciyar, a ciyar.
Na'am. Na'am.
Wanda su kuma za a ciyar ɗin su ma suna cikin tashin hankali da firgici kan cewa za a shiga Ramadana, ba ma ta maganar tattalin imani ko kuma ibada ake ba. Damuwarsa ya za a yi yana cikin hali na ƙaƙa na kai kuma Ramadan ta zo ta riske shi, wataƙila wani za a yi suhur bai da abin da zai ci, za a yi buɗe baki ba abin da zai ci. To kuma cikin ikon Allah sai Allah ya kawo sassauci sakamakon addu'o'i da kiraye-kiraye al'umma suka ciyar.
Na'am.
To akramakallahu, bayan ciyarwar da aka yi a Ramadana dai alhamdulillahi wurare daban-daban da kuma masu kuɗi da wasu gwamnatoci na wasu jihohin sun raba wasu, wallahu a'lamu. To akwai wani kira da ku sake na musamman tun da Ramadan ta wuce, ba kuma iya Ramadan ba ne kawai ake cin abinci.
Ƙwarai kuwa. To ƙarƙashin wannan tambaya taka, magana ce wacce take ƙunshe da maganganu da dama.
Na'am. Na'am.
An firgitar da jama'a ne game da al'amarin Allah dama.
Na'am.
Shi musulunci la yurawwi'un nas, baya firgita mutane ballantana ya tsorata su.
Na'am. Na'am.
Yadda ka ga bayin nan na Allah ne, to Allah ya yi alƙawarin zai ciyar da su.
Na'am.
To kuma alhamdulillahi malamai kullum tausayinsu ga shuwagabannin da al'umma baki ɗaya suke yi, ba suna tausayawa ɓangare ɗaya ba ne, kuma ba wai suna tausayawa iya masu kuɗi suna tausayawa iya talaka ba ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
A'a, su ɗungurungum kowa nasu ne, domin fatansu shi ne kowa ya samu hanyar da zai samu shiga aljanna.
Na'am.
Galibi idan mun hau mimbari in ka lura mukan ce kada a firgita mutane, kar a tsorata su, a yadda Allah zai ciyar zai shayar.
Na'am.
Yawan surutu ba shi ba ne mafita, domin da yawan surutu da cewa wane ya yi kaza da wane ya yi kaza da duk an bar mu laukaniyat, laukana kaza lalazima an yakuna kaza.
Na'am. Subhanallah.
Da kaza ya faru da kaza bai faru ba, da kaza ne yanzu yake kaza da kaza bai yi kaza ba, wannan duka laukaniyat ne.
Na'am.
Mu kuma mun yadda da abin da hukuncin Allah ya riga ya ƙaddara wa bayi.
Na'am.
To Allah maɗaukakin sarki cikin iyawar shi aka yi ta kiraye-kiraye game da ciyaswa da shayarwa cikin wannan wata.
Na'am.
Sai Allah ya cusa tausayi cikin zukatan mawadata da gwamnatoci.
Masha Allah. Na'am.
Mu dai nan garin Gombe an yi bajinta ƙwarai da gaske domin shi ne inda nake rayuwa, kuma shi ne inda nake sani.
Masha Allah. Na'am. Ka fi sani. Na'am.
Ban isa in ba da shaida a wani guri ba. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
Na'am. Na'am.
Masu kuɗi a Gombe da wajen Gombe sun shigo garuruwa.
Na'am.
Yanzu ka ga Dangote ai ba Gombe yake ba.
Ba a Gombe yake ba.
Amma waɗanda suka amfana da dukiyar shi, da ya san haka zai dinga yi, al'umma su ne masa addu'a, wallahi da ya buɗe ƙofan aljihun dukiyarsa ya ci gaba da ciyaswa kafin ya koma ga Allah.
Na'am. Na'am.
Zai koma ga Allah yana mai farin ciki mai kuma dacewa game da ƙarin dukiya a nan duniya, kuma a lahira kuma ya samu sakamako mai yawa.
Saboda yadda ya ciyar. Na'am.
Domin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ita sadaka ba ta tafiyar da dukiya sai dai ta ƙara shi.
Na'am.
Kuma addu'o'in bayin Allah na gari a cikin yanayin al'amarin lokacin yunwa ya fi karɓuwa kuma ya fi sauƙi, domin Allah maɗaukakin sarki ya kira ciyaswa, ciyaswa, ciyaswa da yawa.
Na'am.
Illal ladina amanu wa amilus salihati kaza yana cikin ayyuka.
Aw it'amun fi yawmin zi masgaba.
Duka waɗannan ayoyi ne da suke magana
Musamman a wannan yanayin wani ma ya ce in wannan fi yawmin ɗin a wannan lokutan ne, haƙiƙan shi ne lokacin cewa.
yawwa irin waɗannan lokuta ne waɗanda ake da buƙatar ciyas da jama'a da shayar da su.
Na'am.
Wani ya wayi gari an ɗauki ɗan abu ɗan kwannana ya juya yana ta kuka.
Subhanallah.
Akwai wani babanmu da muka kai wa ziyara jiya a ziyarce-ziyarcenmu, ya ce wallahi wani ya ba shi ɗan kuɗi ta taga saboda cikan gidan.
Na'am.
Ya hango wani ya ce ya zo shi ya ba shi kuɗi. Ɗan kuɗin bai taka kara ya karya ba, amma ya dinga kuka yana addu'o'i. To ka duba mutum nawa ne za ka rarrashi zuciyarsu su yi maka addu'a, addu'ar da baka taɓa tsammani za a yi maka ba.
Saboda kawai ya sa shi farin ciki.
A irin wannan yanayi da ake ciki wanda Najeriya Allah Maɗaukakin Sarki ya mata ɗumbin albarka. To mu sani Ramadana ba ita kaɗai ba ne lokacin ciyaswa. Ka ga a yau ɗin nan kamar yadda nake samun labari, da'awa kaɗai akwai source ɗin da ta samu ta ciyar da abinci ya kai kusan na miliyan 2 wanda an raba wa jama'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan irin waɗannan ayyuka na alkhairi, ga an bani labarin yadda gwamna ya ta rabo garuruwa da abubuwa. To wannan wani abu ne na alamar rarrashin zukatan al'umma kuma da neman mafita a gurin Allah.
Gaskiya ne.
Ba ka iyawa ba a yaba ma ba ka gamawa, amma a cikin ido ake tsawuriya.
Na'am. Na'am.
A ci gaba da yin irin wannan, ana ganin shi kaɗan amma huwa inda Allahi azim.
Na'am.
Yana da girma a gurin Allah. Ɗan kaɗan ɗin da aka bayar ɗin a nemi bibiya da kyawawan zuciya da kuma kyawawan fata. Wani ɗan abun da zai bayar zai ji kamar za a rena, amma in ya bayar sai ka ga ana yabo ana godewa.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin abun da muke kira zuwa ga masu hali da suka kasance suna da dukiya. Yanzu ka ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, alherin Allah ya kai mishi.
Amin.
Wannan taska ta foundation ɗin shi Dangote ya zo mana nan.
Na'am.
Kowane masallaci da na bincika an ce an ba da ya kai buhu ɗari ɗari na abinci.
Ya kai. Wanda jimillan Gombe gabaki an turo musu buhu 25,000.
Ka gani, jimillan Gombe buhu 25,000, wanda ko ba komai wannan zai samma wannan, wannan zai samma wannan.
Kuma jihohin Najeriya wasu jihohin ya fi haka.
To ka gani, to a ce duk wata zai iya yin haka a kowane wata. An sassauta wa jama'a, kuma mutane za su faɗi albarka, kuma za su yi addu'a.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda ma in yayi addu'a Allah zai karɓa ne directly, domin akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za su rantse da Allah, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya barrantar da su daga rantsuwansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To su ce Allah ya saka wani da alkhairi, mai kake tsammani?
Gaskiya ne.
Wannan abubuwa ne na ayyukan alkhairi wanda a ci gaba da yin sa, kuma muna kira zuwa ga gwamnati ta ci gaba da sa hannu da tallafi domin za ta iya. In ta yi za ta kuma. A yi a kuma shi ake buƙata, ba a yi a tafi ba.
Gaskiya ne.
Domin 'yan kasuwa sun gama wasa wuƙaƙensu, sun ɓoye abinciccikansu, mawadata kuma suka fitar. Kuma wani ikon Ubangiji ba a taɓa samun shekara da aka yi kukan za a shiga damuwa kuma Allah ya ɗauke damuwar kamar ɗauke ruwan sama kamar wannan shekaran ba.
Na'am. Masha Allah.
Sai Allah ya taƙaita masu zuwa aikin Makka, ya ta ba da bizan kaɗan kaɗan. Sai ya zama waɗansu an kwaɗaitar da su su ɗauki dukiyar su ciyar, kuma suka ciyar.
Suka ciyar. Na'am.
Sai Najeriya ta zauna lafiya. Mutum ka ga ya fito yana salatin Annabi daidai, ba yana tafiya yana karo da ɗan uwansa ba.
Na'am.
Wannan falalan Allah ne yana bayar da shi ga wanda ya so. Kuma ku sani wannan dukiya da Allah ya ba ku ajiya ce. Wallahi kana mutuwa ba abin da zai amfane ka da shi sai abin da daman ka yi.
Na'am.
In ba ka yi ba kana raye, to duk abin da kuma aka ajiye dukiyar domin yin ta daga baya za ta zama wa mutum nadama in bai yi hasashe mai kyau ba. Muna roƙon Allah, Allah ya mana mai kyau, ya ba mu ikon aikata kyakkyawa.
To
Kira dai a kullum shine a ciyar, ba sai cikin Ramadana ba.
gaskiya ne.
Na'am.
To akramakallahu, sai gaba ta ƙarshe.
Na'am.
Kamar yadda Dangote Foundation suka yi suka raba abinci wanda al'ummar Najeriya gabaki ta shaida, kuma ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Na'am.
Wanda kafin wannan shi ma akwai foundation shi karan kansa, Salsabil Foundation, wanda shi ma wasu jihohi daga cikin Najeriya wanda mabukata nan ma an raba musu abinci. Wanda hakan ya nuna cewa kamar aminci ne, an samu amincacce aka ba shi, sai abun ya isa hannun al'umma directly. Saboda babban matsalar da ake samu, wasu gwamnonin ko jihohin gwamnatocin suna yi. Amma matsalan in ya zo daga sama baya direwa har ƙasa. A tsakiya yake maƙalewa.
Shi ne muke kira kullum, shi amana ƙwaya ɗaya ne.
Na'am.
Idan kun tabbatar da mutum amintacce ne, adali ne, ku saki dukiyarku a hannunsu.
Na'am.
Ba za su ci amanar ku ba.
Gaskiya ne.
Yau idan sun ci wannan amanar, me za su je su gaya wa Allah? Na ɗaya daga cikin abin da galibi nake yawan faɗe kuma nakan yawanta maimaitawa shine, duk lokacin da ya zama kana da waɗansu da ka aminta, to ka ba da dukiyar ta isa zuwa ga wanda suka cancanci wannan dukiyar, shine adalci.
Na'am.
Domin al'adlu asasul mulki.
Na'am.
Adalci kanshi shine ginshiƙin mulki. Sannan adalci shine isalul huquqi ila mustahiqiha.
Na'am.
Ka ba da hakkoki su isa zuwa ga wanda aka ba wa haƙƙin wannan abun nan ɗin.
Na'am.
Yanzu ba irin shi kaɗai ba, akwai ƙaninmu Usman, wanda ya zo da kusan abinci tirela 2 ya raba shi a gari.
Masha Allah.
Wanda muke cewa Lajijo.
Na'am. Masha Allah.
Ɗa ne mai ƙoƙari, sannan kuma ƙani yake gare mu, kuma ya iya bajinta abin da zai iya, kuma ya isa wuraren da yake tsammanin zai isa, har inda bai yi tsammani zai isa ba.
Masha Allah. Na'am. Na'am. Abinci ya isa.
Abin da ya kawo ya wadatar da jama'a, kuma an yi ta masa addu'o'i har ya ji karsashin ya ci gaba da ƙarawa.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
To wannan duk wani wanda aka sani mai aikin alkhairi ne, kwaɗaitar da shi za a yi.
Na'am.
Ran da duk Allah ya baka wadata ka ga ba a tunatar da kai aikin alkhairi, makusantanka za ka zarga.
Na'am. Gaskiya ne.
Da haka ba son ka suke da alkhairi ba.
Wani zai bayar baya bibiya.
Mai son ka da alkhairi shine wanda zai shajja'a ka, ya tunzura ka game da ka yi alkhairi wane.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda kuma baya son ka da alkhairi sai ya zama ko ka tuna ba zai shajja'a ka ba, idan ka manta ba zai tuna maka ba.
Na'am. Subhanallah.
Kuma wallahi al'azim na yi imani a cikin mutane na kirki akwai waɗanda idan an matse su kullum ka bincika wane me ake so wa al'umma, wallahi za su gaya maka ba tare da suna jin shakka ko tsoro ba.
Na'am.
Amma galibi waɗanda suke zama da manya in sun je buƙatun kansu suke faɗa.
Ba buƙatar al'umma ba.
Wannan shine mafi sharrin makusanta.
Na'am.
Ka je ka faɗi iya buƙatan kanka ka manta da al'ummarka ko ga waɗanda suke so su ci gajiya. Yanzu ka ga yanzu muka gama huɗuba akan maganar shan ruwa.
Na'am. To.
Anguwarmu mun rasa ruwa, mun rasa kaza. Ina idar da sallah wani ya zo ya ce min a nemi guri kawai a unguwarmu za a zo a yi borehole kafin Juma'a mai zuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma za a sa sola ne, ba a da buƙatan ma wani abu. Da haka mu nemi fili kawai mu nuna inda za a yi, zai zo ya tona borehole, Juma'a mai zuwa za a sha ruwa free da izinin Allah.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya saka da Sosai, sosai.
Kaga wannan ya aminta da mu ne, kuma ya yadda a kafa irin waɗannan. Kaga wannan ya zo ya ji huɗuba ne kawai.
Masha Allah.
Ya ji irin kukan da aka yi. To akwai masu zuciya irin wannan. To galibi waɗansu suna neman su samu inda za su faɗa a yi. To in sun faɗa wasu ba sa ganin abun, wasu kuma suna gani. To buƙata dai duk wanda yake an ba shi amana ya yi ƙoƙari ya idar da amanan, kar ya yi ƙwange, kar ya nuna fifikon kansa, kar ya kuma fifita wani abu.
Na'am.
Ya yi aiki don Allah, Allah ne mai biyan shi.
Na'am.
Na'am.
To akramakallahu, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Kasancewar lokacin namu ya ƙare, ƴan uwa kun dai ji an ja hankalin su kansu al'umma da kuma talakawa abubuwan da ya shafi Ramadana da ma wajen Ramadana da sauransu. Sannan malam ya ja hankali akan su kansu masu kuɗi da kuma shuwagabanni su dinga ciyarwa, kuma ba ciyarwa ma bayan sun bayar su dinga bibiya. Akramakallahu. Kamar yadda aka sani, ai abubuwa guda uku ne.
Na'am.
Akwai mataccen aiki, akwai sumammen aiki, akwai rayayyen aiki.
Na'am.
Sumammen aiki shi wanda mutum zai bayar ya ce a je a yi, zan zo in duba, ya je ya duba, sai ya kwanta. Mataccen aiki kuma shine mutum zai bayar kawai ba zai ma bai san ma me ake ba.
Rayayen aiki kuma shi mutum zai bayar kuma na bibiya ga ana yi ne ko ba a yi.
Ƙwarai.
Shine a turanci ake kira monitoring and evaluation.
Na'am.
In na fahimta kamar malam duk wannan abubuwan da ya kawo su a ciki. To Allah ya saka alkhairi.
Ƙwarai kuwa.
Akramakallahu, lokacin namu ya ƙare, ban san ko akwai wani saƙo na ƙarshe da zaka isar ba.
Allah ya sa mu dace. Na'am. Saƙo na ƙarshe shine duk abin da mutum zai yi don Allah, kar yayi don a yaba mishi, sannan kuma ya yi don ya samu lada a gurin Allah, domin Allah shine kaɗai mai gwaɓanta ladan bayi.
Masha. Gaskiya ne. Na'am.
Sannan kuma kira ɗin nan, ko da shaiɗan ya nemi ya shigo maka akan za ka yi don kaza, ka rabu da shaiɗan ka yi aikin Allah zai cika ladanka.
Na'am.
Wannan shine kira da za mu yi na ƙarshe, kuma kowa yana da hanyar da zai iya bayarwa, ba sai masu kuɗi mai yawa ba.
To mun gode. Na'am. Na'am.
Kai da ka samu mudu 2, ɗauki mudu 1 ka ba maƙocinka, ka faranta mishi, kai ma ka yi aikin kirki, ka yi aikin lada.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Kar mu ce sai mun jira shuwagabanni ko gwamnati ko kuma waɗansu mawadata sun yi. Duka abin da muka samu mu kyautata wa junanmu a tsakaninmu.
Wani ma ya ce adashe ya shiga.
Na'am.
Shi adashen da ya shiga shine in an bashi zai ƙoƙari ya ɗauka ya bayar. In ya bayar kuma sai Allah sai ya bashi.
Wannan ƙa'ida ne.
Ya ce shi adashen kawai da ya shiga kenan.
Ma naqasat min sadaqatin min mali.
Na'am.
Allah bai taɓa tauye wata dukiya don an yi sadaka da ita ba.
Na'am.
Wannan ƙa'idar Allah ne.
Na'am.
Sai dai Allah ya haɓaka ta ya mata albarka.
Amin amin.
Allah ya sa mu dace duniya da lahira.
Amin amin. Amin amin.
Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka Allahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Malam, mun gode Allah ya.